Assalamu alaikum jama'a, barkan ku da zuwa wannan channel din mai suna Age of Global TV. A yau a cikin wannan bidiyon zan mana bayani wato akan yadda zamu yi mu kare account ɗinmu daga hackers da kuma da sauransu, na mutum bai isa yi mana hacking na account ɗinmu ba. Musamman mafi yawanci akwai wayansu, ban sani ko an taɓa ma hacking ɗin account ɗinka ko ba taɓa yi ba, amma wannan yana da matuƙar amfani, wato ka sani ne zaka yi wato ka kare account ɗinka daga hackers. Dan saboda yanzu na san wasu ba su sani a cikin kuma Facebook sun kawo wasu tsare-tsare da ya kamata mutum ya sani, kuma domin gujewa irin creating ɗin account da suka yi da, domin yanzu akwai account da suka yi yawa wato a Facebook. Wani account ɗin ma an buɗe shi bai wuce da kusan kwana 30 da buɗe account ɗin ba a amfani da shi, saboda wayansu ne suke buɗe wato random account haka nan. Shine yanzu Facebook sun yi wasu gyare-gyare, mutum ba zai ringa buɗe account da yawa a Facebook ba, kuma yana zaka ka kare account ɗinka daga hackers. So kamar yadda kuke, ba tare da bata lokaci ba dai, yan uwa, idan yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna ƙararrawa. To da haka da zaran wannan channel ta Egypt Global TV sun ɗaura bidiyo, za a dinga sanar da ku. So yan uwa, kamar yadda kuke gani yanzu, ba tare da bata lokaci ba, mu shiga mu fara bidiyon. So kamar yadda kuke gani dai jama'a, da abu da muke buƙata cikin wannan bidiyon, za mu shiga cikin Facebook namu ne. So na san dai kowa na wani Facebook, ba sai na tsaya na wani dogon bayani ba. So za mu shiga cikin Facebook ne kamar hakan nan. To bancin kun shiga cikin Facebook naku, za ku zo inda aka ce wato alamar wannan three lines ɗin. Na san dai yanzu kowa dai yana da wato Facebook update a wayar shi. Sai ku shigo nan wajen kamar haka. So kamar yadda kuke gani, bancin kun shigo cikin nan kamar hakan nan, za ku yi scrolling wato zuwa ƙasa ne. Na san kusan wajen za ku su wato friend request, job da sauransu. Za ku zo nan wajen inda aka ce wato settings, kamar yadda kuke gani gashi nan wajen. Sai ku taɓa settings. Bancin ku taɓa settings, za ku zo nan wajen inda aka ce wannan security and login ɗin nan, kamar da kuke gani, shi za ku shiga. So bancin kun shige shi, kamar da kuke gani, akwai abubuwa da yawa da za ku iya karantawa inda amfani da aka da account ɗinku. So kamar yadda kuke gani, ina tunanin wannan shine da wato ina ga April on 8 April 2020 wayan da na yi amfani da shi. Wato ni har ga Allah ni na amfani da wannan account a lokacin, kamar yadda kuke gani, Tecno W3 a Port Harcourt, wato location din shi ya kai location din shi. Sannan kuma wayan da na zo na yi amfani da shi kuma, ina tunanin wajen nake amfani da shi yanzu wannan wajen wato Spark Plus K9 ne, wato location Lagos. To kamar yadda kuke gani dai, wannan Android Note abu nan ɗin nan na United States na duk ba ni amfani da shi. Wannan Windows PC Abuja duk ba ni na amfani da shi ba, wani ne ya amfani da shi. Dan ni ban san ma da wanda ya amfani da account, saboda kwanakin baya dai akwai wani chatting da na kalla an yi da wani family friend wato a Facebook ina, ba san dai waye chatting din ba, amma kuma gaskiya an chatting da shi. So ina ga mutumin da bai ga account zai mishi amfani ba ne, shine sai bar ma. So yanzu dai yan kamar yadda kuke gani, wannan da shine sauran bayanan su. Yanzu bari mu je kai tsaye abin da ya kawo mu nan wajen, kamar yadda kuke gani. To za mu zo mu ne wato nan wajen inda aka ce wato wannan get alert about unrecognized login, wato a turo ma alert lokacin da wani ya ƙoƙarin shiga account ɗinka ba kai ba ne kai login. Dole za a tura ma wani alert wato zuwa wannan wayar naka, to zuwa lambar da kai buɗe account ɗinka, wato wani fa yana ƙoƙarin ya shiga ma wato account ɗinka ya amfani da.
Wa za ka zo clicking inda aka ce get alert about unrecognized login, nan wajen za ka taɓa. So kamar yadda kake gani, zai kawo min page na gaba. Kamar yadda kake gani, akwai notification, message, email. To zan zo mai clicking da aka ce wato notification, wato inda aka ce edit. Kamar yadda kuke gani dai an ce off, wato haka na nufin cewa kashe yake. To mu za mu zo mai clicking da aka ce wato notification ɗin nan ne, shine zai kai mu wato page da za mu cike, wato da za mu samu security. So sai ku clicking wato akan da aka ce edit ɗin nan. So zai yi login ne sai ya kai mu. Kamar yadda kuke gani dai ya ce min wato don't get notification kuma get notification. So za mu taɓa inda aka ce wato alamar save ne, wato haka yana nufin get notification. So abu da yake cewa kenan yanzu, for your security please enter your password to continue. Za mu sa password ɗinmu ne na wajen, sai mu danna continue. Yanzu zan ɗan skipping bidiyon, sai in sa wato password ɗina, sai mu ci continue kuma da wannan nan. So kamar yadda kuke gani dai yanzu yan uwa, wato na sa password ɗina, zan zo taɓa inda aka ce wato alamar continue, wato ya kai ni wato page na gaba kenan. So kamar da kuke gani yanzu ya gama. So haka na nufin cewa kamar in za ku kula nan ya ce wato on, nan jin ya ce on, wato haka na nufin cewa kenan yanzu ya kunnu. To duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin shiga account ɗina, a lokacin za su tura min wato message cewa wani na ƙoƙarin wato ya taɓa min wato account ɗina. To yanzu abin da za mu yi, bancin mun gama da wannan security, abin da ya fi mafi amfanin, za mu je wanda ya fi amfani, domin wannan kawai mun yi shi ne domin mu samu alert ne. Amma kuma yanzu kamar da kuke ganin nan wajen, yanzu wannan ya ɓace baya nan. So za mu zo wanda ya fi amfani, wanda ake cewa da suna wato use two factor verification authentication, sorry, wato authentication, wato shine wannan mai wato shine wanda ya fi security, shine wanda zai bawa wato Facebook ɗinka security yanda ya kamata. To za ka zo ka clicking akan shi ne da aka ce wato use two factor authentication ɗin nan. Za mu zo mai wato mai clicking ne a to akai kamar hakan nan. So kamar yadda kuke gani yan uwa, ya fara loading, zai kama wannan fuskan. Kamar yadda kuke gani ya ce authentication app, wato mi verifying wato ta application ɗin mu, kuma text message, SMS, wato Muna so kuma su ringa turo mana bayani ne wato ta SMS. To SMS ya fi sauƙi dai, sai mu yi click wato SMS, wato su ringa turo mana message cikin sauƙi. Kamar kuka gani ce wato "Select your mobile number", haka na nufin cewa kenan wato cin lambar waya na da zan yi amfani da shi. So amma zan yi using wani phone number ne, wato wani lambar waya ne, sai zan yi clicking da aka ce "Add phone number", sai in danna wato alamar continue. So zai loading, zai kawo wannan page. So ana abin da zai zan yi nan wajen, zan sa wato lambar waya na ne kamar da kuke gani. Bancin na sa lambar waya na nan wajen, sai zan taba wato alamar wannan continue da aka ce continue nan. So zai load ne, zai kai ni wato page na gaba. So kamar da kuke gani, suna ce min wai abun nan an turo min wato abun nan confirmation code. Sun turo min code wato ta lambar da na register da shi. Za su turo min wani code yanzu, sai an sa code din wato a cikin wannan post din. Kamar da kuke gani yanzu, ina tunanin cewa dai code namu ya samu isowa. So dan ina tunanin gashi nan. So yanzu za mu dan sa wato code namu ne, sai ku dan ba da taƙaice lokaci. So kamar yadda kuke gani da yan uwa, yanzu mun gama sa code namu, wato za mu danna wato alamar continue ne. So kamar yadda kuke gani dai, ina tunanin yan uwa ƙarancin service da muke samu ne sai yake wannan haka, amma za mu dan bashi lokaci. So kamar da kuke gani, cewa wato don two factor abunan two factor authentication is on, wato haka na nufin cewa kenan yanzu ya kunnu. Yanzu mun gama sai tashi, ba wanda ya sai wato ya hacking din account ɗin ko kuma ya sace mana account ɗin. So yanzu abin da za mu zo mu clicking da aka ce done. Kamar kuke gani, sun ce mun they will send a code to this number if you are noticed that attempt for login on a device. So za su tura mun wato message duk lokacin da mutum ya ƙoƙarin shiga account ina, kuma sannan idan har ba ni ba ne, za su yi login din wannan login din, za su hana wannan login din. So bancin kun gama hakan nan, kun gama karanta mu, za ku karanta nan wajen, za ku zo ku taɓa inda aka ce wato alamar done. So ina tunanin shine final step, wato na ƙarshe da za mu saita wato wannan step ɗin. To kamar da kuke gani da yan uwa dai, wannan shine dai ƙarshen step ɗin. To nan wajen zaka iya ƙara ka sa wani lambar waya zaka ƙara akan identification ɗin, ko kuma zaka iya ka rage wato wannan step ɗin. So ni kuma da ke na gama setting, zan taɓa inda aka ce "Not now". Sai mun zo mun gama da sauransu. So yan uwa dai, ina tunanin dai wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan har yau ne sabon zuwan ka wannan channel ɗin, dan uwa, ko ta kalma ta alamar subscribe, dan Allah ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da zaran wannan channel ta Age of Global TV sun daura bidiyo, dan uwa, za a ringa sanar da kai. So kuma idan kuma kana so ka san yadda wato zaka yi ka kare account ɗinka daga haka, so kuma kai hacking ɗin wani account da kake buƙata, kuma wani ne ƙwace ma account ɗinka kana so ka dawo da ita, dan uwa, ko wani bidiyo da muka yi wato a gabata na farko, idan yin baka wannan bidiyo na farkon ba, dan uwa, zan aje muku wannan bidiyon, shine kai clicking na wannan bidiyon, shine zai bayyana maka cewa yadda zaka kai hacking ɗin account. Sai yan uwa dai, wannan shine ƙarshen bidiyon, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin bidiyo na gaba. Nagode, huta lafiya yan uwa.